Ƙasan Iran ta kama wani mai leƙen asiri daga ƙasar Isra'ila, Agal, wanda ta kama shi a jiya kuma ta yanke mishi hukuncin kisa kuma ta kashe shi ta hanyar rataya. An kama shi ne inda aka kama shi a hotel, aka same shi da wayansu na'urori na leƙen asiri, kuma ya je yana ɗaukan headquarter sojoji, yana ɗaukan bidiyo ɗin headquarter sojoji saboda ya tura wa ƙasan Isra'ila. So an turo shi ne a matsayin mai leƙen asiri ƙasan Iran, ya zauna a hotel, yana zama a hotel, amma kuma aikinsa shine ya je ya ringa ɗaukan duk wani barikin sojoji, yana ɗaukawa yana turawa ƙasan Isra'ila. Bayan an yi bincike, aka yi bincike, sai aka ga cewa ga namban ƙasan Isra'ila, ga kuma information na ƙasan Isra'ila. Aka bi shi inda yake zama, aka gano akwai wasu na'urorin da aka samu na wanda za su taimake shi wurin bayyano bayanan sirri na ƙasan Iran. Wanda aka kama shi, aka kai shi babban kotun ƙasar Iran, aka yanke mishi hukuncin kisa, kuma instantly ba a jima ba aka yanke mishi hukuncin kuma aka kashe shi. Mutane da yawa, musamman ƙasashen Turai, sun yi Allah wadai da wannan abun da ƙasan Iran ta yi, har ma manya-manyan 'yan siyasa a ƙasan Amerika suna zargin ƙasan Iran da kashe mutane saboda da ɗaukar rayukan mutane ba a bakin komai ba. Suka ce despite tun lokacin da aka yi faɗa 13 ga watan 6 na wannan shekaran, aka yi faɗa tsakanin, aƙalla ta kama mutane kusan 20,000 kuma ta kashe mutane ya fi 2,000 zuwa 3,000 wanda ake tunanin cewa sun leƙi asirin ƙasan Isra'ila. Inda su ƙasan Iran ɗin suka riga suka yanke hukuncin cewa suka kira shi capital offense, wato offense da in an kama ka da shi, babban offense a ƙasan Iran in an kama ka da shi shine leƙen asiri. Wato a gane ka ko kana leƙen asiri, ka taho daga wani ƙasa leƙen asirin ƙasansu ka ringa bayyana wa wani ƙasa. Musamman suka ce wanda suke saurin kashe ka ba tare da an ɗauki tsawon lokaci ba shine in an kama ka kana leƙen asiri ƙasan Iran kana bayyana wa Isra'ila ko Amerika. Suka ce su a lokacin za a kashe ka, ko kai ɗan ƙasa ne ko babba ne a ƙasan ko daga wani ƙasa kake, ana kama ka za a yi maza-maza a yanke maka hukuncin kisa. Abin da suka sa kenan. Suka ce amma irin misali kana ɗauko asirinsu kana kaiwa misali wasu ƙananan ƙasashe, misali ƙasan da ba su gaba da su, ko misali a ce ƙasashen Larabawa, to wannan za a yanke maka hukuncin ɗaurin rai da rai ne a gidan yari. Amma in ba haka ba, kashe ka za a yi, a ranan za a kashe ka, kamar yadda ƙasan Iran suka yi wa. To su ƙasan Isra'ila sun turo Mossad agents nasu da yawa a ƙasan Iran, saboda idan kuka iya tunawa, shi Benjamin Netanyahu ya yi jawabin cewa zai gana da takwaransa na Amerika Donald Trump akan za su tattauna da alliance nashi, abokanansu, yadda za su kai hari ƙasan Iran. Suka ce nan da ba da jimawa ba za su kai hari ƙasan Iran, kuma suna neman goyon bayan ƙasar Amerika su taimake su da kuɗi da makamai, sannan kuma su taimake su wurin kai harin, su ma su kai hari, saboda sun gano cewa a arsenal, wato rumbun ajiye makaman ƙasan Iran, sun ƙara production na ICBM, wato International Ballistic Continental Ballistic Missile, wato makami mai linzami. Sun ƙara yawan shi daga 2,000 ya koma kusan 10,000, kamar yadda su ƙasan Isra'ila suka gano. Sannan kuma an tambayi Ismail Baghaei, foreign prime minister na ƙasan Isra'ila, inda ya ce fa wannan fa ba za su tattauna ba da Tarayyar Turai ko ma ina ne a ce wai a ce su daina ƙera makami mai linzami. Suka ce baya cikin lissafin su na tattaunawa, sun yi shi ne saboda su kare kansu, su kare ƙasansu, su kare kiman ƙasansu suke ƙera makamin mai linzami, amma ba wani ƙasan da zai hana su su ci gaba da ƙera wannan. Sun yi ne kawai saboda protection, kare kansu daga abokanan gaba da kuma wanda zai kai musu hari. Suka ce kowane ƙasa ma suna ƙera wannan, China, Korea ta Kudu, Rasha, duk suna ƙera ICBM. To wani ƙasa ne za a ce musu daina ƙera ICBM?
Ce ba wani ƙasan da zai hana su ƙera ICBM, ba za su daina ƙera makamin ICBM ba, kuma shine ma sun fara, kuma ba za su daina ƙera makamashin ICBM ba kamar yadda suka faɗi. Shi Ismail Baghaei ne ya ce wannan baya cikin tattaunawansu da za su yi da Tarayyar Turai cewa su daina ƙera makamin ICBM. Suka ce ba za su daina ba, suna yin shi ne saboda protection. A bisani Abbas Araghchi, shi ma foreign minister ne na ƙasar Iran, ya yi bayani, ya ce fa sun shirya tsaf saboda sun samu bayanan sirrin cewa ƙasar Isra'ila ta kai musu hari. Suka ce sun shirya duk wani shiri, sun shirya kuma sun tattauna yadda za a kai hari, a ina za a kai hari, duka sun gaya wa sojojin suwa za su kai harin, duka sun shirya, kuma sun shirya fiye da da. In ma abokanan gaba sun ɗauka cewa yanzu ba su da ƙarfi kamar da, to yanzu sun shirya tsaf fa, kuma ba abin da zai hana su, saboda ba za su kai hari a ƙasan, in an kai musu hari su murƙushe ƙasar Isra'ila ba. Sun ce wannan karon babu sulhu tsakaninsu da ƙasan Isra'ila in an fara gwabza faɗan nan. Shi ma Benjamin Netanyahu ya yi bayani, inda ya yi bayani ya ce fa wannan karon faɗan tsakaninsu da Iran zai zama mai zafi wanda bai taɓa faruwa ba. Don haka su ma za su shirya saboda za a gwabza, ba ƙaramin faɗa za a gwabza ba tsakanin ƙasan Iran da ƙasan Isra'ila. Ana tunanin faɗan zai faru ne farkon shekaran 2026, wato shekaran nan za a shiga nan ne ake tunanin ƙasan Isra'ila za ta kai hari, wato ƙasan Iran za ta kai hari. Su kuma ƙasan Iran suna nan sun shirya, duk abin da zai faru ya faru dai, su sun shirya. Duk wani shirin da ƙasan Iran za ta yi ta shirya, duk wani shiri da ta gama shiryawa saboda sun samu bayanan sirrin cewa a bisani ma faɗa ya kusan kaurewa tsakanin ƙasan Turkey da ƙasan Isra'ila, inda ƙasan Isra'ila take zargin ƙasan Turkey da ƙoƙarin neman faɗa. Suka ce sun gano cewa ƙasan Turkey sun fara ƙera makamin jirgin F-35, wato jirgin da ya fi kowane jirgi faɗa kai hari a ko'ina, wanda ya fi kowanne zafi da gudu a sama, wato F-35. Sun fara ƙera F-35, sannan kuma sun je sun gina sansanin soja a ƙasan wannan ƙasan Somali, wato sun gina sansanin sojansu a ƙasan Somali. Su kuma ƙasan Turkey sun ce ba wai gina sansanin soja suka yi ba, a'a, suka ce sun samu wani sansani ne a ƙasan Somali wanda za su ringa harba satellite ɗinsu. Duk wani harbin satellite ɗinsu za su ringa yi, za su ringa harbawa ta wannan ta Somalia, ba wani abu ba, kar su yi tunanin wani abu ne. Su kuma ƙasan Isra'ila sun ce ƙasan Turkey tana neman faɗansu ne, don haka in tana neman faɗansu su ma sun shirya. Allah ya taimake mu. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina, duk wanda yake kallo ya danna subscribing.